Su kuma suna tsoratar da shi cewa idan ya ci gaba da wato wannan aiki na kira zuwa ga Allah, to zai haɗu da hukubarsu. Sai suke cewa da shi, a jitana ƙalu, sai suka ce, a jitana littafi kana ana lihatina, yanzu ka zo mana kana so ka juyar da mu ga biran wato allolinmu, ai litasrifa na dan ka juyar da mu an ibadata ha ga biran bauta mata, ma'ana gumakan su suke nufi. To shikenan, in haka ne kake so zaka yi, tunda ka ce idan ba mu bi ka ba za ta zo, to fatina, ka zo mana bi mata iduna, da abin da kake mana alkawari da shi, kake mana narko da shi, min azaba na daga azaba, ala ibadati ya bisa bauta mata, in kunta min sadiqin, dai har ka zamo kana daga cikin masu gaskiya, fi annahu, cikin cewa shi azabar ya ci na zai zo mana. Ai ka ce idan ba mu babbauta gumaka mun bauta Allah ba, to azaba za ta zo mana. To shikenan, mu ba za mu bari ba. Eh, in gaskiya kake, to shikenan, ka zo mana da azabar da kake mana alƙawari, kake cewa za ta zo ta same mu.
قال إنما العلم عند الله أبلغكم ما أرسلت به ولكني أريكم
قوما tajhalun. Sai ya to annabi Hud ya ce da su, ya ce ai qala Hud, sai annabi Hud ya ce innamal ilmu, ko kadai dai ilimi, inda Allah, yana wajen Allah, huwa allazi ya'lamu, Ubangiji shine wanda ya san mata ya ci kumul azabu, yaushe azaba za ta sauka. Ni ban san yaushe azaba za ta sauka ba, amma Allah shine ya san yaushe zai sauka muku da azaba. Wa uballigukum, ni dai kawai ina riskan muku ma ursiltu bihi, abin da aka aiko da shi, ilaikum, zuwa gare ku. Walakin ni, sai dai fa cewa ni arakum, ina ganin ku qaumun, mutane ne ku, tajhaluna, da kuke jahiltar al'amuranku, bisti ijalikum al'azaba, da neman gaggautowar azabar. Kuna neman a gaggauto muku da azaba, kun ce azabar ta zo mana, ma'ana kuna neman azaba ta zo da gaggato. Wannan ya nuna kun jahilci kanku, kun jahilci abin da ma aka zo muku da shi.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Mumtirna. Falamma ra'auhu, yayin da suka gan shi, ai ma huwal azabu, abin da yake shine azabar da Ubangiji ya aiko musu, yayin da suka gan shi aridan, shi wato azabar tana mai bujurowa, ai sahaban girgije, ai arada, shi girgije ne arada da ya bujuro fi ufuqis sama, a sasannin sama, mustaqbil awdiyatihim, yana wato mai fuskantar wadayensu, wurarensu. Qalu, da suka ga wato ma'ana suka gan shi kamar wato girgije, sai suka ce haza aridun, wannan girgije ne, mumdiruna, mai yi mana ruwan sama, ai mumdirun iyana, mai yin ruwa iyana gare mu. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
بل هو ما استعجلتم به.
Bari dai wannan ba girgijen ruwa ba ne, abin da kuka nemi gaggautowa da shi ne, min azaba, daga azaba, shi ne ya zo muku. Kun nemi a gaggauto muku, to kuka kuna zaton wato girgije ne zai zuba muku ruwa? A'a, wannan girgijen na azaba ne. Eh, abin da kuka nemi a yi mazan maza a kawo muku, to shine yanzu ya zo.
ريح فيها عذاب أليم.
Lalle iska ce, irihun iska ce, badali ne mimma daga bal, wato da badali ne daga ma da ya ce bal huwa masa ajaltum bi, abin da kuka nemi gaggauto wasu, to ma ɗin nan wannan rihun badalin ta ne. Fiha azabun, azaba ta tabbata a cikin ta, alimun, ai mulamu, abun sawar daɗi.
تدمر كل شيء بأمر ربها.
Rabbiha, tana halakar da kowane abu ita wannan iskar, marrat alaihi, da ta shuɗe, alaihi a kansa, bi amri rabbiha, tana halakar da shi da umarnin ubangijinta, ai bi iradatihi, da nufinsa, ai kulla shay'in, kowane abu, arada halakahu, da Ubangiji ya nufi halakarsa, biha, da ita, to ahalaka wato ai kulla, ai wato kulla shay'in, kowane abu, arada halakahu biha, da Ubangiji ya nufi halakar da shi, biha, da wannan wato wannan iskar, to sai ta halakar da shi. To fa ahlakat rijalahum, sai ta halakar da mazajensu, duk wani babba namiji ta halakar da shi, wani sa'ahum, da matansu, wasu garahum, da ƙananan yaransu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bi an ɗarat bi zalika, shine ta tumanya bi zalika, da dukkan wayannan, bainar samai wal ard, tsakanin sama da ƙasa, wa mazzaqathu, ta kekketa shi. Wa baqiya hudun, sai annabi Hudu ya saura shi, wa man amana ma'ahu, da wanda suka imani tare da shi, su ne kaɗai suka saura, amma duk wanda bai imani da shi ba, to haka aka yi musu.
فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم.
Sakinahum. Fa asbahu, sai suka waye gari, la tare ko la tura illa masakinuhum, ba a ganin komai sai dai gidajensu inda suka zauna.
Sai dai a riƙa cewa ai a nan su wane suka zauna, ai a nan kabila kaza ta zauna, eh, wa'annan Adawa nan ne gidajensu, an riga an gama da su, sai labarin su.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Ai irin yadda muka saka musu haka nan muke saka mutanen da suke mujrimai ga rawan wasu su.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
Hakika makkannakum, wato mun tabbatar da ku ko kuma mun ba ku dama fi ma in makannakum, in nan nafiya ce ko kuma za'ida ce, ko ka ce za'ida ko ka ce nafiya, mun ba ku dama cikin wato waƙa balakar makanna, hakika mun tabbatar da su kuma mun ba su dama irin yadda kuma muka ba ku dama muka tabbatar da ku ya ku mutanen Makka, muka ba ku dama fiye a cikin sami da kuwatu da ƙarfi wal mal da dukiya.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
Muka sanya musu majitai, wato jice-jice, bi ma'ana asma'an majitai, wa absaran da magane, wa af'adatan da kulubun zukata.
وما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله.
Allahu akbar. Ma agana anhum samuhum, wato jinsu majitansu ba su wadatar musu da komai ba. Wa ma agana anhum samuhum min shay'in, wato majitansu wala absaruhum wala maganansu wala afidatuhum wala zukatansu gaba ɗaya, to ba su wadatar musu da min shay'in ai shay'an, ba su wadatar musu da wani abu ba min al-igna'in daga wata wadatarwa. Min ɗin nan da ya ce min shay'in ai za'idatun za'ida ce. Iskanu yayin da suka kasance ma'mulatun li'agna wa ushirbat ma'anar ta'lil, yayin da suka kasance yajhaduna suka zama suna jayayya bi ayatin lahi da ayoyin Allah, shine wato hujjajihi hujjojinsa albayyinatu mabayyana.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Kanu bihi yastahzi'un. Abin da suka zamo suna izgili da shi shikenan sai ya sauka bihim da su. Ai al'azabu shine azaba, dama da azaba suke wa izgili, to tunda suna izgili za a sauka musu da azaba, to sai ta sauka kuma.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Lallahum yarji'u. Haƙiƙa mun halakar da ma wato ahlakna ma haulakum, mun halakar da abin da yake gefen ku min alqur'ani daga alqaryatu, daga alqaryu, ai min ahliha daga ahalinta. Mun ƙaryatar, an ce alquratu ana nufin ahalin alqaryatun, in kuma an ce alqaryatu to ana nufin ahalin wannan alƙaryar. To an ce wato alqura jam'i ne na ƙaryatu, ka samudu kamar samudawa wa adun da adawa wa qawmu da mutanen annabi Lutu, dukkan wayannan mun halakar da su. Wasarrafnal ayati kuma wato karrarnal hujjaj, amma muka maimaita wato hujjoji albayyinatu mabayyana, la'allahum ko su yarji'una sa dawo.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة.
Min dunillahi qurbanan aliha. Falawla me ya hana nasarahumul lazina wato wa'anda ittakhazu min dunillahi qurbana, wa'anda suka riƙa cewa ko wato suka riƙe su qurbanan su ne abin kusantarwa wato ga Allah, min dunillahi koma bayan Allah ai gairihin wannan Allah, to me ya hana nasarahum su taimake su, su kare su gaburan wato azaba Allah, tunda su ne suka riƙe su qurbanan ai mutaqarraban abin neman kusanci bihim da su ilallahi zuwa ga Allah, suka riƙe su alihatan alloli ma hu tare da ubangijin. Wa humul asnamu su ne gumaka, wato sun da gumaka da kuma wato sun riƙe su wato gumaka ne, wato su ne wato masu kusantar da su zuwa ga Allah, kuma su ma alloli ne. To kaga wannan ya isa tsantsan hauka. Maf'ul wa maf'ul ittakhadha al-awwal damirun mahzufun yaudu ala al-mawsul ay hum, wa qurbanan asani wato alihatun badalun minhu badalin da gare shi badalu.
بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم.
Bal da dallu ai sun bace, ai gabu sun fuku anhum gaburansu, ai inda nuzulul azabi yayin saukar azaba su gumakan nasu sai suka zama sun bace musu. Wazalika wato wazalika ai wato ittikhazuhum rukun su al-asnama gumaka alihatan alloli qurbanan wato abin yin ibada da su, ikkuhum shine kazibuhum shine wato ƙaryarsu, wato su ma kansu sun san wato ƙarya suke.
وما كانوا يفترون.
Wa ma kanu yaftaruna wato da abin su kasance yaftaruna ai yakzubun suna ƙarya, ma ɗin nan masdariya ce ko kuma mausula ce. Wal aidu A'idinta mahzubi ne, ai wa ma kanu, wato ai abin da wato zalika to ma kanu yaftaruna fihi shine zaka kaddara shi.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Qur'an wazkur ka tuna isarrafna, wato ai a amalna muka karkatar da nafaran jama'a ilaika zuwa gare ka mil jinni daga aljanu, ai jinnu nasibina, aljanun nasibina bil yaman a yaman, au jinnu ninawa ko kuma aljanun ninawa ne. Wa kanu sab'atan, sun zama su bakwai ne, au tis'atan ko su tara ne. Wa kana sallallahu alaihi wasallam bi badin nakhalin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a guri da ake ce masa badin nakhalin, yusalli yana yin sallah bi ashabi da sahabbansa, yana yin sallah alfajr alfajr, sallah asuba. To rawahu shaykhani, Buhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. To yayin da muka karkatar da su muka turo maka su, sai suka zama ya sami'una, suna sauraron alqur'ana, karatun alqur'ani.
فلما حضروه قالوا أنصتوا.
An situ. Falamma hadaruhu, yayin da suka halarce shi, halarci karatun, kalu ai qala ba'dhum, sai shashin su ya faɗa li ba'dhin ga shashi, suka ce an situ, ku shiru, ai usbu, ku karkatar da kunnuwanku listima'i saboda jin sa.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Zirin falamma ku yayin da aka gama min qira'ati daga karatunsa, wallau ai sai suka koma ila qaumihim zuwa ga mutane, zuwa ga wato aljama'a su aljanun, munzirina suna wato masu gargaɗi, ai mukhawifina suna wato masu tsoratar da qaumahum mutanen su al'azaba azaba, in lam yu'minu in ba su imani ba. Wa kanu Yahuda, sun zama Yahudawa ne, wa kanu yahudan, sun zama Yahudawa ne, wa kad aslamu kuma hakika hakika sun musulunta.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Wa ila tariqin mustaqim. Sai suka ce ya ku jama'ar mu, inna samina kitaban, mu dai mun ji wato karatun wani littafi, huwal qur'anu, shine alqur'ani, unzila an saukar da shi min ba'da Musa, bayan wato Musa, bayan wato zuwan Musa da ya tafi aka saukar da shi qur'ani. To shi fa qur'anin nan musaddiqan yana mai gaskatarwa ne lima bayna yadihi da abin da ya gabata gare shi, da abin da ya gabata na daga cikin littattafan da Allah ya aiko shi alqur'ani yana ga ya gaskata su, ai taqaddamahu, duk littattafan da suka gabace shi, kat taurati kamar at-taura. Ya hadi, wannan littafin yana shiryawa ilal haqqi zuwa gaskiya, shine al-islami wato musulunci, wa ila tariqin kuma yana shiryawa zuwa ga tafarki mustaqimin wato madaidaici.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Min azabi nalim. Sai suka ce ya ku jama'ar mu, ajibu da'iyan lahi, ku amsa mai kira zuwa ga Allah, Muhammadan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mai shine yake kira ilal imani zuwa ga imani, wa aminu bihi, ku imani da shi. To idan kuka imani da shi, yaghfirullahu lakum, Allah zai muku gafara, min zunubikum, zai gafarta muku wato daga zunubanku, ai ba'daha wato ai ba'daha wato ya gafarta muku shashin zunubanku, li'anna min hal mazalimu, domin akwai wato zalunce zalunce daga cikin wato laifukan naku, wala tughfaru, ita mazalimu ba za a gafarta ta ba illa bi rida ashabiha, sai da yadda ma'abutanta. Ya ce laifi ya kasu kaso wato uku, kamar yadda Shehul Islam sai Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa mana a cikin wato kissa, a cikin wato ɗaya daga cikin hudubobinsa, ya ce akwai zulmun la yutraku wa zulmun la yughfaru, akwai zaluncin da ba za a gafarta shi ba, wa zulmun yughfaru wa zulmun la yutraku, amma zulmun lazi la yughfaru, amma zaluncin da ba za a gafarta shi ba shine al-ishraku billahi. Duk wanda ya shirku da Allah, wannan Allah ba zai gafarta masa ba, a karɓa, sai dai in ka dawo ka tuba ka bar shirku. Amma wanda ya mutu yana mushriki to ba za ka ba tuba tare da shi, wani ma ba zai neman masa tuba a karɓe shi ba, domin shi shirku babu wani abin da zaka tara da shi, babu wani abin da zaka hada da shi na laifi, shine babban shirku. To ya ce kuma akwai shirku da wato Allah yake gafarta shi, shine mutum yayi wa Allah laifi. Idan Allah mutum yayi wa Allah laifi to zai riya roƙon Ubangiji, Ubangiji ya gafarta masa a bisa sharuɗan tuba ɗin nan, Annadamu alama fata har zuwa ƙarshen su. Sannan kuma akwai azulmul lazi la yatrukuhu Allah, zaluncin da Allah kuma ba zai bar shi ba, shine zaluncin da aka yi tsakanin mu bayi da bayi. Idan ka zalunci wani, to Allah fa ba zai bar wannan zaluncin ba, sai dai in shi wanda ka zalunta ya zo ya yi afuwa, to shikenan. Shi yasa ya ce akwai zulmun, azulmun la yaghfiruhu Allah, wa zulmun yatrukuhu Allah, wa zulmun la yatrukuhu Allah, wa zulmun yaghfiruhu Allah, wa zulmun la yatrukuhu Allah. To shi wanda yake na tsakanin bayi shine wanda Allah ba zai bar shi ba. Shine yake cewa wato li'annaha min hal mazalimu, domin akwai wato mazalimu a cikin wato laifukan da mutum yayi, ita kuma wala tughfaru, ba za a gafarta ta ba illa bi rida ashabiha, sai dai da yaddan ma'abutanta. In sun ce sun yafe, to shikenan sai a ƙyale. Wayu jirku kuma zai tsare ku, zai muku katanga min azabin, daga azaba alimin, ai mu'lamin, abin sawa radadi.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه
auliya. Wanda duk bai amsa mai kiran Allah ba, mai kira zuwa ga Allah, to fa laysa bi mu'jizin fil ardi, ba zai zama ya tsere fil ardi a bayan ƙasa ba. Ai la yu'jizullah, ba zai guje wa Allah ba, bil harab, da gujewa min da gare shi, fa ya futuhu, balle ya tsere masa. Wa laysa lahu min dunihi awliya, laysa lahu awliya, ba yi da wato mataimaka, ai ansarun mataimaka liman la yajib. Shi wato lahu ɗin nan yana nufin laysa liman la yajib da'iyar lahi ansaru, wato wanda bai ansa mai kiran Allah ba, wato ba yi da wani mataimaka min duni, ai koma bayan Allah, ai gaihi, ai wani Allah, ba yi da wayannan mataimakan da wato yadfa'una anhu azaba, za su ije azaba anhu ga biransa.
أولئك في ضلال مبين.
Wancananka shine allazina lam yujibu, wanda ba su amsa kiran da manzo Allah ya musu ba, sun tabbata cikin wato bata, ai mubinun bayanin mabayyani.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على
أن yuhyiyal mauta. Awalam yarau, wato shin wato ba su sani ba ne su masu inkarin tashin alkiyama? Su masu inkarin dama da'ima muna yin bayani, Allah fa da wuya a yi nisa sai kaji Ubangiji ya yi magana tashin alkiyama, yana da tabbatarwa akwai tashin alkiyama kuma zai zo. So shi ne yake cewa shin ba su gani ba ne su waɗanda ba su amsa wato kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Wato shin ba su gani ba ne, ba su sani ba su ne masu inkarin tashin alkiyama, annallaha, cewa Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai kuma bai gajiya ba wajen halittarsu. Lam yu'jizu anhu, wato babu abin da wato ya gaji da shi ga wannan wato halittar. Shin Ubangiji bai zama bi qadirin mai iko ba? Khabru an shine labarin an wazidatul ba'u fihi li'anna al-kalama fi quwwati alaysa Allahu biqadirin. Ba Ubangiji bai zama mai iko ba ne ala an hiyal maute, bisa ya raya matattu. Ai wanda ya halicci sammai da girman samman nan, ya halicci kasai da girman kasan nan, ai ba za a ce ya kasa halittar ɗan adam ba, domin sama da ƙasa dangane da ɗan adam, wato in za ka kwatanta girmansu, ai kamar yadda Bahaushe ne yake cewa kamar ƙasa da sama. To amma ba za ka duba cewa shi ya halicci samman nan kuma ya zo ya halicci ƙasan nan, duk abin da kake gani shi ya halitta, shi ya halicce shi, kuma ka ce wai ba zai tashin alkiyama ya taso matattu a zo a yi musu hisabi ba? Shi ne yake cewa wato shin wato shi ba zai imani ba, wai ba za ka san cewa Allah mai iko ne a bisa ya raya matattu ba? Bala.
بل إنه على كل شيء قدير.
Balle haka lamarin yake, huwa qadirun, Ubangiji mai iko ne ala ihya'il mauta, bisa rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne bisa kowane abu.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟
Qalu bale rabbina. Shikenan, wato haka ne Ubangiji. Wa yawma yuradul ladzina kafaru ala an-nar, ka tuna ranar da za a bijirar da waɗanda suka kafirce a bisa wuta, ma'ana bi an yu'azzabu, shine ai musu azaba bi hada wutar. Yuqalu lahum, za a ce da su, alaysa hadha bil haqqi, wannan azabtarwar da ake muku ba gaskiya bace? Qalu, sai su ce bale, gaskiya ce, tun daga su a ciki. Rabbina, mun rantse da Ubangijinmu,
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Takfuru. Sai Allah ya ce musu a harshen mala'iku, ya ce musu to ku ɗanɗani azaba saboda kasancewa ku wato kun kafirce da abin da aka aiko muku. Manzala ya zo muku da aike kun kafirce, wato ba ku ansa ba.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Azmi min rusuli wala tastajil lahum. Fasbir, kai haƙuri ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri ala azaqomika, bisa cutar da mutanenka suke maka, kama sabar ulul azmi, wato kamar yadda ulul azmi min rusul suka yi haƙuri. Su ulul azmi shine zawus sabati, ma'abuta tabbata, wasabr da haƙuri, kuma Allah shadai da bisa tsanance tsanance, suna nan daram a tsaye akan abin da suke kai, ba abin da zai girgiza su, kuma wani tsanani ba zai sa su zuwa su girgiza ba. Duk tsanani sun yi haƙuri da shi. To su ne wa'annan ulul azmi min rusuli. Shine ya ce da manzo Allah kai haƙuri kamar yadda suka yi, kai haƙuri kamar yadda manzanni wato suka yi wannan haƙurin kablaka gaban ka tun kafin ka zo. Fata kuna sai ka zamo za azmin, kai ma ma'abucin azuma. Wa min ɗin nan lil bayan, ta bayani ce. Fa kulluhum, dukkan manzanni, zu azmin, ma'abuta wato sabati ne, tabbata da haƙuri. Wakila aka ce min ɗin nan li tab'idi, ta tab'idi ne. Falaysa minhum Adamu, annabi Adam baya daga cikin ulul azmi, li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce walam najil lahu azman. Wala Yunus, haka nan ma annabi Yunus baya cikin su, li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce wala takun ka sahibul huti wala tasta'jil, wato kakka nemi gaggauto da azaba lahum gare su, liqawmika ga mutanenka, kakka nemi gaggauto da nuzular azaba, su ka azaba bihim da su. Kila aka ce ka annahu dajara, kamar dai shi manzon Allah ya kosa ne minu da gare su, fa habba habba, sai ya so nuzulal azaba, sauka azaba bihim da su. Fa umira, sai aka umarce shi bi sabr da haƙuri, wa tarkil istijali, da barin wato neman gaggautowa bil azab da azaba. Fa innahu haqiqa shi fa azaban nan nazilun, mai sauka ne bihim da su, la mahalata, babu kokonto zai sauka. Shine aka je Badar duk aka kashe manyan.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهير.
Kai ka ce su yau mai rauna mayu a duniya, ranar da za su ga abin da ake musu narko da shi min azab na daga azaba fil akhirati, a gidan lahira, da dolihi saboda tsawonsa, kai ka ce su lam yalbasu, ba su zauna ba fi duniya, a duniya, fi zannihim, a cikin zatansu, illa sa'atan, sai yan sa'a ɗaya, min naharin, ta daga cikin yini.
بلاغ.
Hazal qur'anu, wannan alqur'ani, balagun, ai riskawa ne, ai tabligun, wato abin riskawa ne, min Allah, daga Allah, ilaikum, zuwa gare ku.
فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Ai ba a halakar da wasu inda ru'yatul azabi, yayin saukar azaba, illa alqaumul fasiqun, sai dai mutanen da suke fasikai, su ne alkafiruna, kafirai. Domin idan azaba ta sauka to su kafirai za a saukar. Kaga sanda aka ce a saukar da mutanen annabi Lut azaba, ai kaga saboda ba za a hada hadda shi annabi Lut da jama'arsa ba, Allah sai shi su fita. Lokacin asuba suka fita suka bar garin da shi da iyalansa, sai matarsa kawai ita ce wacce dama take tare da wayannan mutanen. Ita ma da ta tashi ta fito ta biyo su, an ce dutsanta sai da ya bi ta ya je ya same ta ya hallaka ta. Haka nan sanda ruwan dufan aka yi ruwan dufan, saboda Allah ba zai halakar da hawa da suka imani ba. Shikenan aka zo aka ce annabi Nuhu ya jirgi, ya yi jirgin ruwa. Shikenan aka zuba masu imani a ciki da kuma dabbobin da ya kamata a zuba, su ma aka saukar da dufan duk ya halakar da mutanen. To duk haka abin yake. Dubi zamanin Fir'auna ma, Fir'auna ma da ya gama shegensa ya gama lalatarsa, shi ma Allah ya ware jama'a Annabi Musa ya ce su fita, suka fita. Shikenan su ma suka biyo jama'a Annabi Musa, kogi ya haɗe da su, su ma aka halakar da su. To haka abubuwan da suke, haka suke tafiya. Allah baya halakar da mutane muminai, khasatan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya alƙawari cewa ba zai sauka musu da irin azabar da ya sauka wa wancan mutanen ba. Saboda alfarman manzo Allah bai sallallahu alaihi wasallam, wasu an halaka su da an halakar da su da iska, wasu da tsakon kwani, wasu kuma da nutsewa a cikin ruwa, wasu kuma da kisfewa. Dubi mutanen alƙarya Annabi Lutu, su da aka tashi halakar da su ma abu biyun aka yi musu. Bayan an ɗaga ƙasar an kisfe su an kife su, Sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma ƙasa ta koma sama, sai kuma aka biyo su da jifan duwar watsin, dutsen Sijil, aka zo aka ta jefa musu. To haka abubuwan suke. Dubi Abrahata za a halakar da shi, shi ma gashi nan, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil fa arsala alaihim tayran ababil. Tsuntsaye suka zo jama'a jama'a duk suka halakar da su. To al'umman manzala sallallahu alaihi wasallama, to saboda ta samu albarkacin manzala sallallahu alaihi wasallama, shi yasa aka ce da aka zo alƙalamin ƙudura, Ubangiji da ya umarce shi ya ce ya rubuta ma kana wa ma yakunu, abin da zai kasance tun daga farkon alam har zuwa tashin alkiyama. Ubangiji ya ce alƙalamin ƙudura ya rubuta a cikin allan lauhul mahfuz. Da ya zo yana cikin rubutu, yana rubuta kowace al'umma, in ya zo kanta zai rubuta za ta yi kaza, za a yi musu kaza, za a halakar, za su yi kaza. Duk aka gama, sai da aka zo al'umma manzala ita ce a ƙarshe. Alƙalamin ƙudura yana zuwa nan sai ya fara makyarkyata, sai ya tsaya. Sai Allah ya ce, ka rubuta mai ce ai wannan al'umman masoyinka ce, me za a rubuta? Ce ba ka san me za ka rubuta? Ce ai sai abin da kai umarni ya Ubangiji. Sai ce to ka rubuta ummatun muznibatun wa rabbun ghafurur rahim, al'umma ce mai zunubi, wa rabbun Ubangiji ko mai gafara mai rahama. Saboda ya yi alƙawari, wa ma kana Allah mu'azzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Ko ba za a to shi yasa ai dole mu riƙe dariƙa, dole mu riƙe dariƙa, domin dariƙa ita ce za ta lizamta maka kullun sai ka istighfari, kullun akwai abin da za ka yi. Mu da dariƙa mu ta Tijjaniya aƙalla kullun za mu istighfari 230, kullun za mu yi 200, mu yi 100 da safe, 100 da yamma, mu yi 30 a cikin wazifa. To saboda haka Allah kuma ya ce in ana istighfari to ba zai halakar da mutane ba, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa kake ganin al'umma manzo Allah suke ta yin abubuwa ba a saukan musu da irin wayannan musifin ba, ko tsakonkwani ko iska ko tufanin ruwa da sauransu, duk albarkacin manzo Allah ne. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
To wannan suratul qital ake ce mata. Suratul qital madaniya ce. To idan an ce sura madaniya ana nufin wacce ta sauka a Madina. In an ce makiya ana nufin wato sura ta sauka a Makka. To an ambace ta wato suratul qital. Ma Nazifi a nan shafi ƙasa gashi nan ya faɗi dalili yake shi hazil ayatu annaha nazalat lama kharaja min Makkah ila al-gari muhajiran. Wato ma'ana an ambace sa lokacin da manzo Allah ya fita daga Makka zai hijira, ya zo kogo ya ɓuya saboda kar su kafirai su biyo shi. To saboda haka wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gashi nan ba gan shi ba ko?
نزلت لما خرج من مكة إلى الغار.
Lalle ta sauka wato wannan wato an saukar da ita
لما خرج من مكة
ganda manzo Allah ya fita daga Makka amin ba'da hajjatul wada'i da shine na farko.
إلى الغار بعد نزلت بعد حجة الوداع.
A to dawo ne farko qauluhu madaniyatun.
قوله مدنية.
Tadansu da ya ce madaniyatun.
قال ابن عباس.
Abdullahi dan Abbas ya ce wannan sura ta Madina ce illa ayatun minha, sai dai aya daga cikin ta nazalar da ta sauka bayan hajjatul wada'i yayin da manzo Allah ya fita daga Makka
هذه سورة مدنية. من نزل إلا آية منها بعد حجة حين خرج من مكة وجعل ينظر إلى البيت
sai ya zama yana duba yana kallon ɗakin Ka'aba, huwa yabki yana kuka
وهو يبكي حزنا على فراقه.
da wato damuwa da damuwa ga wato barin wato ɗakin, damuwa da barin wato shi ɗakin. In an ce huzna kaga huzna bakin ciki ko? Ya ba a ce manzo Allah yana bakin ciki.
Sai a ce damuwa saboda ladabi ga janibin manzala. Ba kowace kalma za ka gaya kowa ita za ka ɗauka ka gaya manzala ba. Eh, in na ce Aliyu hazina Aliyu, zan ce Aliyu ya bakin ciki misali. Amma an ka ce manzala sai ka ce ba za ka ce ya yi bakin ciki ba, sai ka ce ya damu.
والمشهور
Wal mashhur, zance shahararre annal makiya, cewa duk wai wato sura da aka ce mata makiya ne wata ta sauka kafin hijira.
أن المكية ما نزل قبل الهجرة. والمدني ما نزل بعدها.
Madaniya kuma wadda ta sauka ba da ha bayan hijira, walau fi Makkata, ko da a Makka ta sauka.
في مكة.
Ma'ana kaga ai an taho daga Madina an zo fatu Makkata ko?
نعم.
Eh, to duk abin da ya sauka ko a Makka ne ko a Arfa ne, tunda yake bayan an hijira ta sauka, eh, to wannan sunanta madaniya ce.
نعم. نعم. فعليه تكون هذه الآية مدنية.
Saboda akan wannan ne wannan aya sai ta zama madaniya ce. Wa haza kulluhu
وهذا كله مبني على هذا النظر
ala haza na ga wannan dukkan su an gina shi ne bisa wannan abin da aka ciro Abu Hayyana, wanda Abu Hayyana ya ciro shi huna nan.
الذي نقله أبو حيان هنا، ونقله القرطبي أيضا
Qurtubi ma ya ciro shi aidan dada huna a nan.
هنا، وهو أنها نزلت
Huwa shine cewa annaha, cewa ita nazalar ta sauka ne yayin da maza Allah ya fita daga Makka ba da hajjatul wada'i, bayan hajji ban kwana.
لما خرج من مكة بعد حجة الوداع. والذي نقله الخازن والخطيب وغيرهما، بل والقرطبي أيضا فيما سيأتي
Wanda kuma Hazin ya ciro shi da Khadibu da waninsu. Bal bari dai wal Qurtubi da Qurtubi ma da a cikin abin da sannu zai zo nan gaba inda tafsirin hadhihi al-ayati, wajen tafsirin wannan aya, annaha cewa ita ta sauka ne yayin da manzo Allah ya fita daga Makka zuwa ga kogo muhajiran, yana mai hijira.
تفسير هذه الآية أنها نزلت لما خرج من مكة إلى الغار. والنقل الثاني هو الصحيح لأنه
Wato cirowa ta biyu ko sai shine ingantacce. Huwa allazi yunasibuhu, domin shine wanda wato ya dace da shi.
نعم.
At-tawa'udu shine yin alƙawari bi qawli da faɗin sa baka ayyin min qaryatin har zuwa ƙarshe.
التوعد بقوله
Wa amma al-naql awwal, amma wani cirowa na farko, fala yazharu hazal wa'idu, wannan narko ba zai bayyana ba, domin ya tabbata ne cikin hajjin ban kwana.
وأما على النقل الأول فلا يزال هذا لأنه في حجة الوداع فارقها مختارا
Faraka ha, ya rabu da ita muhtaran, yana wato bisa mai yadda da haka.
بعد ما صارت دار إسلام
Bayan kuma ta zama gidan musulunci ba gidan kafirci ba.
وأسلم جميع أهلها.
A kuma lokacin dukkan ahalin Maka sun musulunta baki ɗayansu.
نعم. وبدأ فتحها في السنة
Wa bisa ta same wato ya faru kuma buɗe ta a shekara wato ta takwas da hijira.
الثامنة. فليتأمل.
Na ta Amurka lura. A to kaga ai wannan bakin ciki wato fita ta farko ne.
نعم.
Fita da ya zo aka fitar da shi. Amma lokacin da aka zo fito Makata, ai fita ihtiyari shi, tunda Makan gaba ɗayanta kowa ma ya musulunta. Ta zamo daru Islami a bisa tasarrufin manzo Allah take. Idan ya ce zai zauna ba wanda ya sai hana shi, ba kamar wancan farko ba. To so haka ga a nan babu wata damuwa a ciki. To mu je allazina akafaru, kaga wanda suka kafirce min ahli Makkata, daga cikin mutanen Makka, wasaddu gairahum, suka tsare wasunsu an sabilillahi, gaburan bin addinin Allah, ya imani, gaburan imani, aballa amalahum, Allah ya ɓata ayyukansu, kai dami dami kamar ci da abinci, wasu latin rahim da sada zumunta, fala ya rauna alhafil akhirati sawaban, ba za su ga sakamako ga wannan ayyukan nasu ba wato a ranar lahira. Wa yujzauna biha, za a saka musu da ita bin duniya, a cikin duniya, min fadlihi, daga farla Allah ta'ala. Ba ta kamar wanda ba a musulunci suke ba amma suna yin ayyuka na alheri, suna ciyar da abinci, suna zumunta, amma ba a musulunci suke ba. To wannan ba zai amfane su da komai ba ranar lahira, ba abin da zai musu, ba zai musu wani amfani ba. Allah dai zai falalarsa zai kalli wannan abin da suke na alheri a duniya, ya ba su wani jin daɗi na duniya su yi su ƙare su.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa aslaha balahum. Kaga wanda suka yi imani su ne mutanen Madina, wa gairuhum da wasunsu, kuma suka aikata ayyuka na gari, kuma suka yi imani da abin da aka saukar bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Alqur'ani. To wannan wa huwal haqu, shine gaskiya daga ubangijinsu. Kaffara anhum sayyi'atun, Ubangiji zai gafarta musu wato ayyukansu munana, wa aslaha, kuma zai gyara balahum halinsu, ai halahum halinsu.
Wala ya asunahu, ba za su ci gaba da sabansa ba.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم.
Batila. Taba'ul haqqa min rabbihim. Zalika, wancanan ka ai al-idlalu, wannan wato bacin ayyukan nasu, ai idlalul a'mal, wato bata ayyukan da Ubangiji yayi nasu, ayyukan nasu, wato saryar da ayyukan da suka yi a bata shi, ba zai musu amfani ba. Da annal ladzina kafaru, saboda wasu wa'anda wato bacin ayyukan nasu da kuma kankare wato munana, wato bacin ayyuka, wato kaga kafirai kenan, kuma kankare munana kaga muminai kenan. To hakan ta faru ne bi annal ladzina kafaru, saboda su wa'anda suka yi kafircin nan, ittaba'ul batila, sun bi abin da yake batili. Me batili? Shine shedan. Sun bi shedan. Su kuma waɗanda suka imani ittaba'ul haqqa, sun bi gaskiya, shine alqur'ani, min rabbihim, daga ubangijinsu.
كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Nasi amsalahum. Haka nan ai misali misal zalika, wato misal zalikal bayani, irin wannan bayani ne. Haka nan Ubangiji yake saba misali linnasu, ga mutane, ayyubayyinu a hawalahum, yake bayanin halayensu. Ai fal kafiru, ka kafiri, ya habadu amaluhu, aikinsa yana ɓaci. Wal mu'minu, mu'mini kuma, yughfaru zalaluhu, ana gafarta masa kurakuransa.
وإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب.
Idan kuka haɗu da waɗanda suka yi kafirce, suka haɗu da kafirai misalan, to fa darbin riƙa, ba abin da yake tsakanin ku da su sai dukan wuya. Masdarun masdari ne, badlun min al-lafzi, ay bi fi'lihi, ay fadribu, ku doki riqabahum, wuyayensu, ay uqtuluhum, ku kashe su. Wa abbar bi darbir riqabi, ya tabiri da dukan wato wuya, wa li'anna al-galiba, saboda abu mafi rinjaye, fil qasli, wajen kisa, in za a yi kisa, an ya kuna bi darbin raqabati, shine wato da wato saran wuya. To shikenan, to abin da yake tsakaninku da su kenan. Hatta idza ashantumuhum.
حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق.
Wasa har dai yayin da kuka yawaita, ai kafartum fihimul qatla, kuka yawaita kisa fihim a cikin su, to fa shuddul wasaqa, ai fa amsiku, ku kame kuma anhum gaburan su, wa asruhum, ku ribace su, wa shuddul wasaqa, ku tsananta daurewa, ai ma yusaqu bihi al asra, shine abin da ake daure ribatattu da shi. Fa imma
فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
harbu auzaraha. Fa imma mannan ba'du, ko kuma ku yi musu baiwa, ai masdarun masdari ne, wato badalun min al-lafzi fi fi'li, ai tamunnuna, ko ku yi baiwa alaihim gare su, bi idlaqihim, da sakin su bayan kun yaƙe su, kun kakkama su, kun ribace su, to za ku iya baiwa gare su ku sake su min gairi shayin, ba tare da sun ba da wani abu ba. Wa in ma fidan, ko kuma su fanshi kawunan su, kamar yadda aka yi a yaƙin Badar, tufadunahum, ma'ana ku ba su fansa, ma'ana su biya fansa, bimalin, da dukiya, au asra, ko kuma ribatattu minal musulmi, daga musulmai, ko su biya kuɗi su fanshi kansu su tafi, ko kuma a'a za a yanta su, mu ma a sako mana wa'anda aka kama mana, mu ma musulmai, wato ai musanye kenan. To shikenan, hatta ta da alharbu auzaraha, har dai yaƙi wato ta ajiye nauye-nauyenta, ai wato ta ajiye wato duk abin da wato ai an ce alharbu ana nufin wato su mayaƙan, ahaluha, ahalin wato yaƙin, har su ajiye nauye-nauyen su, mina silahi, daga makami, wa gairi, da waninsa, da an yusulmal kuffar, shine kafirai su musulunta, aw yadkhulu, ko su shiga, fil ahdi, cikin alƙawari. Wa hazihi gayatul qatl, wannan shine gaya kisan nan, wal asr, da riba cewa zalika.
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم.
Lantasara minhum. Zalika labari ne na mutu da muqaddari, ai al'amru, lamarin, to zalika haka yake, fihim, a cikin su, ma zikira, abin da aka bata. Walau ya sha Allah, da Allah ya so, lan tasara minhu, da ya nasara da su, ba sai an yaƙi ba, ai bi gairi kitalin, ba da yaƙi ba. Ubangiji yana da iko ya ce ba yaƙi, kawai kowa ya mutu, shikenan sai a mutu, ba sai ma an tashi ana ta yaƙi ba. To amma ana yin haka ne, Ubangiji ya sunnanta haka, to dan shikenan mai biyayya ya bayyana da kuma mai wato jayayya ya bayyana. Wala
ولكن ليبلو بعضكم ببعض.
sai dai Ubangiji amarakum bihi, ya umarce ku da yaƙin, liyabluwa ba'dakum, dan ya jarrabu shashin ku, bi ba'din, da shashi, minhum, daga cikin su, fil qital, a cikin yaƙi. Fa yasiru man qutila minkum ila aljannati, Sai wanda aka kashe daga cikin ku ko mu'minai ya tafi zuwa ga aljanna, wa minhum, wanda aka kashe kuma daga cikin su, ilan nari, ya tafi wato zuwa ga wuta.
والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
A'malahum, kaga wanda suka yi yaƙi, wa fi qira'atin qutilu, aka kashe su, al-ayata, ayan nan, nazalat yawm Uhud, ta sauka ne ranar yaƙin Uhud. Wa qad fasha fil muslimin al-qatl, kisa ya daidaita a cikin musulmi a ranar yaƙin Uhud, wal jirahatu, da raunuka. To sai Ubangiji ya ce wanda suka yi yaƙi ko kuma aka yaƙi aka kashe su fi sabilillahi wajen ɗaukaka addinin Allah, falan yudilla a'malahum, Allah ba zai bata ayyukansu ba.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Ba lahum, to Ubangiji zai sai hudihim, zai shiryar da su fi duniya, a duniya, wa lahira da lahira, ila ma yanfa'uhum, zuwa ga abin da zai amfane su. Wa yuslihu, kuma wato zai kyautata balahum, ai halahum, halinsu, fihi ma, a cikin rayuwar duniya da lahira. Wa ma fi duniya, wato abin da zai musu wanda yake cikin duniya, liman lam yuqtal, ga wanda ba a kashe ba. Wa udriju, an shigar da wato wanda wato ba a kashe ba, fi qatalu ko kuma qutilu, saboda tagaliban, dan rinjayar wadda wa'anda aka kashe. Domin a yaƙin Uhud an kashe mutane da yawa, to shike har wanda sai ka ɗauka kamar kowa ma an kashe shi, to amma akwai wanda ba a kashe ba, saboda yawan wa'anda aka kashe shi yasa, saboda rinjaye wasu, sai duk aka haɗe su akan cewa qutilu, sai aka yi musu wato jam'i.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Halahum, Ubangiji zai shigar da su aljanna, arrafa halahum, yayi bayanin ta lahum gare su, fa ya hata duna, sai su shiryu, ila masakinihim, zuwa ga gidajensu, min ha, a cikin aljanna, wa azwajihim, da kuma matekunsu, wa khadamihim, da kuma hadimansu, min gairi istidlalin, ba tare da wani ya yi musu jagora ba. Da ka shiga aljanna ka san gidanka, ba sai an zo an ce ga gidanka yana waje kaza ko yana unguwa kaza ko kuma gashi iri a kana shiga aljanna to gidanka za ka je. Hadimanka ma kana shiga aljanna inda ka san wato dama can tare kuke, ina wane, ina wane, a ai kaza, ai kaza, haka za a ci gaba da yi. Ma tekun ka ma haka. Babu wani wanda zai maka jagora. Duk wanda ya shiga aljanna ya san inda za shi. Amin.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Kun aqdamakum, ya ku wanda kuka yi imani, in kun taimaki addinin Allah, ai dinahu, addininsa, wa rasulahu, da manzansa, yansurkum, Ubangiji zai ba ku taimako, zai ba ku nasara, ala aduwikum, bisa maƙiyanku, bisa maƙiyanku, wai sabbit, kuma zai tabbatar da digadiganku, ayu sabbitukum, zai tabbatar da gobil mu'taraki, a fagen yaƙi.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Abdullahi amalu, wanda kuma suka kafirce, min ahli makkata, daga wato mutanen Makka, mubtada mubtada ne labarinsa, ta isu, ta isu, ma'ana sun hallaka, ai ya dulla alaihi fa ta'asan, hallaka ta tabbata lahum gare su, ai halakan halaka, wa khaybatan, da tabiya, min Allah, daga Allah, ta tabbata gare su, wa dhalla amalahum, Allah ya bata ayyukansu. Adabin kuma adabi ne ala ta so bisa ta sau zalika.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Amalahum, zalika, wannan halakar da kuma batawar, saboda su dai sun ki abin da Allah ya sauka min alqur'ani, daga alqur'ani almustamil, mai tattara Allah takalifi, bisa kallafe kallafe, ba a habata amalahum, sai Allah ya bata ayyukansu.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Shin ba su tafiya ba ne fil ardi, a bayan ƙasa? Ma'ana su mutanen Makka ba su tafiya ba ne a bayan ƙasa? Fa yanzuru, balle su duba su ga kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, yaya ƙarshen wanda suka gabace su ya kasance. Ai suna yin tafiya a bayan ƙasa, suna rihilatu shita'i wa sayf ko? Ai suna ganin alamomin wasu garuruka waɗanda aka halakar da jama'a, ai suna nan suna gani, wannan bai isa ya zama musu izina ba.
دمر الله عليهم.
Allah ya halakar da su, ai ya halakar da an fi son kawunansu, wa auladuhum, da ƴaƴansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, duk ya halakar da su.
وللكافرين أمثالها.
Amsaluha, irin wannan ya tabbata lil kafirin, ga kafirai, ai amsal aqibatu man qablahum, ai misalin wayanda suka ƙarshen wayanda suka gabace su, su ma zai zama gare su.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
La maula lahum. Zalika ai taimakon muminai da kuma rinjaya kafirai da za a yi saboda Allah shine majibanci mataimakin kuma allazina amanu wanda suka yi imani. Su kuma kafirai ba su da mataimaki, ba su da kuma wanda zai jibanci al'amuransu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Hakika dai Allah zai shigar da wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, zai shigar da su aljannatai wanda ƙorami suke gudana a ƙarƙashin ta.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Kuma ta kullu lan'am muswallahun. Wa'anda kuma suka yi kafirce, wanda suka kafirce za su riƙa jin daɗi fi duniya a duniya, suna ci kamar yadda dabbobi suke ci. Ai laysa lahum himmatun, ba su da wata himma illa budunuhum, sai dai cikkunansu, wa furujuhum da farjojinsu. Wala yaltafituna ila al-akhirati, ba sa waiwaye su duba su san cewa lahira fa tana zuwa. Wannaru wuta ita ce dai masuwa makoma lahum gare su, ai manzilun ita ce masauki wa muqamin da mazauna gare su, wa masirun da makoma.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Wa kam min qaryatin, ai da yawa alƙarya, ana nufin ahalin alƙarya, da yawa mutanen alƙarya da suka zama hiya ashaddu quwwatan, su ne mafi tsananin ƙarfi min ƙaryatika daga garinka, daga mutanen wato garinka shine Maka. Ai al'ummatan da suka shuɗe sun fi mutanenka mutanen Makka ƙarfi da tsanani. Eh, su mutanen naka allati akhrajatka, wadda ta fitar da kai, rufiya lafzu qaryat, an kiyaye lafazin wato qaryat ɗin nan. Ai to halaknahum, su wa'anda suka fi su tsananin nan da kuma suka fi su ƙarfi, to mun halakar da su. Eh, fala nasir lahum, ba su da mataimaki. Eh, min ihlakina, daga halakar tamu, a ce ga wani wanda ya zo ya taimaka musu ko ya tsare ya ce ba za a halakar da su ba, ba su da shi. To mutanen ka ya kamata su ma su kalli wancan.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Taba'u ahawa ahun. Shin yanzu wanda ya kasance a bisa hujja da dalili daga ubangijinsa, eh, su ne muminai, ya zama kamar wanda wato aka kawace masa mummunan ayyukansa ya gan shi kyakkyawa, su ne kafiran Maka, kuma suka bi soye-soyen zuciyarsu a cikin bautawa al'asana gumaka. Ai la mumasalata, ba tankacece ne ya bainahu ma tsakaninsu.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Masalul jannati, ai sifar aljanna wadda aka yi wa masu tsoron Allah alkawari da ita, eh, almushtarikatu, wato almushtarikatu bayna dakhiliha, wato a tarawa tsakanin masu shigarta. Mubtada'un khabruhu, to gashi nan fiha anharun.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
To fiha anharun, akwai ƙorami a cikin wato wannan wato aljanna min ma'in na ruwa gairi asinin wanda bai jirkita ba, bil maddi wal qasri kadaribin wa hazirin, ai gairi mutagayyirin ba mai jirkita ba, bi khilafi ma'id duniya, sabanin wato ruwan duniya, mutagayyirun mai jirkita ne, wato bi khilafi ma'id duniya, sabanin ruwan duniya, fa ya tagayyaru yana jirkita bi aridin da wani abin da ya bujiro masa, ma'ana abin da ya jiro masa in wani abu ya fada sai ruwan ya koma kalar wannan abin.
نعم.
Eh, wa anharun, ita kuma aljanna akwai korami min labanin na nono wanda lan ya tagayyar da'amuhu, wanda ɗanɗanansa shi ma bai jirkita ba. Eh, bi khilafi labanin duniya, saɓanin nonon duniya, li khuruji saboda fitowarsa min dara'i daga hantsa. Wa anharun, da ƙorami min khamrin na giya zatin mai jin mai ai zatin mai daɗi da sharibi ne ga masu sha. E bi khilafi khamrud duniya, sabanin giyar duniya, fa innaha karihatun, ita a baki ce inda shurbi wato yayin sha. Za a ga mai shan wato giya a duniya, za a ga yana sha ransa a bace, fuskarsa a murtike, sai ka ce dole. Wa anharun, da kuma ƙorami min asalin na giya musaffan, wato abin tsarkakewa, Bi khilafi asali wato a duniya, sabanin giya ta duniya. Eh, bi khilafi asalin duniya, wato sabanin wato asalin duniya, zuman nan ta duniya. Fa innahu, shi dai wato giyar duba zuman nan ta duniya, wato bi khuruji, saboda fitowarsa min budunin nahal, daga cikin wato kudan zuma. Wato fa innahu, shi wato zuman nan ta duniya, bi khuruji, saboda so fitowarsa min budunin nahali, daga cikin kudan zuma, to yukhaliduhu shama'u, kaki yana cuɗanyarsa, wa gairuhu, da wani kakin. Walahum
ولهم فيها من كل الثمرات.
Wato dukkanin dangogin 'ya'yan itatuwa ya tabbata gare su fiha, a cikin aljanna.
ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار.
Wa magfiratun, da gafara, min rabbihim, daga Ubangiji. Wa huwa radin, Ubangiji mai yadda ne anhum, gare su, ya yadda da abin da suka yi, ma ihsani, tare da kyautata wasu, ilaihim, zuwa gare su, ma zikira, da abin da aka ambata. Bi hilafi sayyidil abidi, sabanin shugaban bayi, fi duniya, a duniya. Fa innahu, shi dai kad yakun, ya iya kasancewa, ma ihsanihi ilaihim, tare da kyautata zuwa gare su, sahidan alaihim, kuma mai fushi ne akan su, yana fushi da su. Kamar huwa khalidun, ya zama kamar wanda zai dawwama finnara, a cikin wuta. Khabar mubtada muqaddarin, ai amman huwa fi hadha na'imi, shin wanda ya kasance a cikin wannan ni'imomin da aka faɗa, yana cikin aljanna, a cikin gidajen aljanna, ga ƙoramar ruwa wanda ba zai jirkita ba, ga ƙoramar zuma, ga ƙoramar nono, ga ƙorama ta wato komai ta jin daɗi, to ya zama kaman wanda yake wato zai shiga wuta, ya dawwama a cikin wuta. A ai ba za su zama ɗaya ba. Wasu ku
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Kuma a shayar da su ruwa mai tsananin zafi, ai shadidar haratu, mai tsananin zafi, faƙar da'a, sai ya yanyanka am'a'ahu, uwar hanzinsu, dukkan hanzaizansu ya yanyanke su, ai masayihum, ai wato hanzaizansu. Fa kharajat, sai hanzozin duk sai su fita, min adbarihim, daga duburorinsu. Wa huwa jam'u ma'an bil qasri, wa alifuhu an ya'i an ya'in, wato alifin sa an yi canji ne, an yi ibdali ne daga ya, li qawlihim mi'iyanu mi'iyanu. Ka gani, daga za ka fahimci ashe ba asali ba ne, aridi ne.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
Fa to daga cikin su kafirai akwai wanda suke saurare, suke jinka, suke saurare zuwa gare ka a cikin hudubar juma'a, su ne munafukai. Har yayin da suka fita daga wajenka sai su faɗa ga wayanda aka ba ilimi, ai malamai daga cikin sahabbai, daga cikin su kamar ibn malamai daga cikin sahabbai, daga cikin su kamar Ibn Mas'ud da Abdullahi bin Abbas, sai su tambaye su istizan dan izgili wa suhuriyatan da izgili dai, sai su ce ma za kala an ba me ya faɗa ne ɗazu a cikin hudubar nan, bil maddi wal qasri, ai as-sa'ata, ɗazu wannan sa'a, ai la narju, mu ba za mu iya komawa ilaihi, zuwa gare shi don mu tambaye shi ba.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Awa ahum ulaika, wa yancananka su ne wanda Allah ya yi yimki a bisa zukatansu, bil kufri, da kafirci, wattaba'u, suka bi soye-soyen zuciyarsu, fin nifaqi, a cikin munafunci.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتيهم تقواهم.
Taqwahum, waɗanda kuma suka shiri su ne muminai, Ubangiji ya ƙara musu shiriya kuma ya ba su wato tsoron Allahnsu, ai alhamahum, ya kimsa musu ma ya taquna bihin nari nara, ma ya taquna bihin nara, abin da za su wato za su kiyaye daga wuta, bihi, da shi.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
Ba komai suke zaurare ba su kafiran Maka, sai dai sa'a alkiyama ta zo musu a raɓe, wato ta zo musu a raɓe, badal istimalin min sa'ati, ai laysa al'amru, lamarin bai zama ba, illa an tatiyam, sai dai ta zo musu bakatatan a raɓe, ai fujatan a raɓe. Faqad jaa shiratuha, haqiqa alamomin ta ya zo, alamatuha, alamar wato tashin alkiyama ya zo. Min ha, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama bi isatun nabi sallallahu alaihi wasallam, ai ko annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana daga cikin ashiratu sa'ati. Wan shiqaqul qamar, wan shiqaqul qamar, da tsagewar wata, wadduhan, da wato duhan, hayaki. Fa anna lahum
فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Fa anna lahum, yaya wato wannan sa'a alkiyama idan ta zo musu, yaya wato zikirahum, wato za ta tunasar da su, ai la yanfa'uhum, wato zikiransu tuna wasu, wato idan ta zo to ya tuna wasu abubuwan da aka yi zai kasance ya amfane su? Ai ba zai amfane su ba.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Fa alam, ka sani, annahu, cewa shi dai lamarin da sha'anin baban bauta cancanta sai Allah. Ai dum ka dawama ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala ilmika, bisa ilminka, bi zalika, da wannan annafi mai amfani, bil qiyamati, a tashin alqiyama. Wastaghfir, ka nemi gafara, li zambika, ga laifin al'ummarka, li ajlihi, saboda shi. Kila lahu, an ce da shi, an ce masa zalika, wannan, ma ismati, tare da ismarsa, litastanna bihi ummatu, dan al'ummarsa su sunna su koyi da shi. Wa qarfa alahu, hakika ya aikata haka. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inni la astaghfirullah, ni na neman gafara Allah, fi kulli yawmin, a kowane yini, mi'ata marratin, marra 100, walil mu'minina, kuma ka nemi gafara ga mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata. Fihi ikramun, a nan akwai girmamawa, lahum, gare su, bi amrin nabiyihim, da umartan annabinsu, bil istighfar lahum, da neman gafara gare su.
والله يعلم متقلبكم ومثويكم.
Kun Allah shi ya san majuyaku, ai mutasarrafukum, majuyaku, lishtigalikum, li ashgalikum, ga shagulgulan ku, bin nahar ayini, wa maswakum, da kuma ma'awakum, makomaku, ila madaji'ikum, zuwa gururuwan kwanciyar ku, bilal, da dare. Ai huwa alimun, Ubangiji shi masani ne, bi jami'i ahwalikum, dukkan halayenku. La yakhfa alaihi shay'un, ba wani abu da yake buya gare shi, mina da gare ta. Fa hazaruhu, to ku tsorace shi. Wal hidabu, wannan zance, lil mu'minina, ga mu'mine ne, wa gairihim, da wasun su. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Salatul Fati uku uku.
صلاة الفاتحة.